Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da shigowa cryptocurrency trading course wanda Beta Data Academy ta shirya. I want to inform you that this course is both in English and Hausa. So if you are not familiar with Hausa, you have to wait till the end of this video. I am going to explain in English. Wannan Beta Data Academy complete crypto trading course ne for beginners sannan da expert, ma'ana 'yan koyo sannan da waɗanda suka ƙware a cikin trading ɗin. Sannan wannan course ɗin zai koyar da mutane tun daga farkon cryptocurrency trading har zuwa ƙarshe, saboda ultimate course ne wanda ya dunƙule komai da komai a cikin wannan kasuwa ta trading. Mu shiga kai tsaye zuwa cikin shi wannan course ɗin. Kamar yadda na faɗa muku, wannan course ne wanda an yi shi saboda menene? Saboda trading, na trading ɗin cryptocurrency. Sannan kai tsaye bana fara da gabatar muku da kaina, shin ni wane ne? Da farko dai sunana Dr. Zaki, ni digital marketing facilitator ne, sannan CEO Beta Data. Idan dai kana son jawabi masu tarin yawa akan shi wannan course ɗin da kuma ni karin kaina, ka shiga kai tsaye zuwa wannan website da yake a ƙasa, betadata.com.ng. A ƙarin bayani, kamar yadda na faɗa muku, ni digital marketing facilitator ne, YouTuber ne, ni verified vendor ne, sannan cryptocurrency trader ne, sannan forex trader ne. Ni affiliate marketer ne, sannan ina publishing books a Amazon da sauran dai informations da ba za a rasa ba, za ku iya karantawa idan dai kuna da buƙata. Ba mu shiga kai tsaye zuwa kan course content, me shi wannan course ɗin zai dunƙule a cikinsa, sannan kuma me da me za a tattauna a cikin shi wannan course na cryptocurrency trading kamar yadda muka faɗa. Da farko dai, lessons ɗin da suke cikin shi wannan course ɗin ya kama da za a fara da introduction akan menene ma shi kanshi trading, sannan kuma da me da me trading ya dunƙula, sannan kuma menene shi kanshi cryptocurrency. Wannan introduction zai dunƙule wannan abubuwa ya yi jawabinsu. Sannan za a yi jawabi akan trading basics. In dai aka ɗauko trading basics, za a yi jawabi akan trading basics, ma'ana abubuwan da za ka fara sani kafin ka iya yin trading. Za a yi magana akan technical analysis. Wannan ba wai zan yi muku jawabin menene technical analysis a nan ba, amma zai yi wuya mutum ya iya yin trading ba tare da ya iya technical analysis ba. Na huɗu, za a yi jawabi akan chart patterns. Duk wani chart patterns mai amfani da yadda za ka shiga cikinsa da yadda za ka yi amfani da shi wajen trading, duka za a yi jawabin shi a cikin wannan course ɗin. Za a yi jawabi akan candlestick patterns. Menene candlestick? Yaya suke? Ya ake shiga kasuwa da su? Duk za a yi jawabi a cikin wannan course ɗin. Za a yi jawabi akan technical indicators. Ya ake amfani da indicators? Ya za ka kunna indicators? Ya za ka shiga kasuwa da indicators? Duk za a yi jawabin shi a cikin wannan lesson ɗin. Sannan za a yi magana akan fundamental analysis. Menene fundamental analysis? Ya ake yin amfani da shi wajen shiga kasuwa da sauran abubuwa. Za a yi jawabi akan entry and exit strategies. Ya ake shiga kasuwa, sannan ya ake fita kasuwa. Wane lokaci ya kamata na shiga kasuwa? Wane lokaci ya kamata na fita daga kasuwa? Duk waɗannan za a yi jawabinsu a cikin wannan course ɗin. Risk management. Menene risk management? Ya ake risk management? In za ka shiga kasuwa ba tare da ka iya risk management ba, ba yadda za a yi ka ci riban wannan kasuwa. So don haka za a yi jawabin risk management, sannan da yadda za ka yi shi, sannan ka ci amfaninsa a cikin wannan kasuwa. A cikin wannan course ɗin za a yi magana akan trading psychology. Kamar yadda kuka sani, 80% na trading psychology ne.
Kusan zan ce muku 20% ne kaɗai ya haɗa duk abubuwan da suke sama ɗin nan. Za a yi jawabin menene trading psychology a cikin wannan course ɗin, sannan kuma za a baka informations da za su ishe ka wajen ka koyi trading psychology. A cikin wannan course ɗin za mu tattauna akan trading strategies, ma'ana strategies masu tarin yawa wanda za ka ke yin amfani da su wajen shiga kasuwa. Ba guda ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Za mu tattauna akan strategies da yawa saboda mutum ya koyi menene price action, ya koyi SMC da sauransu. Sannan za mu tafi kai tsaye zuwa conclusion na shi wannan course ɗin bayan wasu abubuwa da za su biyo baya masu tarin yawa. Kai tsaye idan muka taho muka ɗauki introduction na cryptocurrency trading, kamar yadda na faɗa muku, za mu tattauna menene cryptocurrency trading, sannan za a yi jawabi sosai tare da misalai. Introduction na cryptocurrency shine abu na farko da za a yi. Na biyu, kamar yadda kuka sani, za mu ɗauki trading basics. A cikin wannan lessons na trading basics za a tattauna topics kamar haka. Topic na farko da za mu tattauna, za mu tattauna akan trading exchanges. Menene trading exchanger? Ya ake amfani da shi? Sannan yaya za ka yi rajista da su baki ɗaya? Za mu tattauna akan trading wallet. Menene trading wallet? Ya ake amfani da su? Sannan ya za ka ajiye trading token ɗinka ko kuma coin ɗin da ka siya. Za mu yi magana akan trading view. Ya ake amfani da trading view? Ya ake amfani da trading view tools? In muka ce tools, ya haɗa da komai da yake cikinsa. Za ka san komai yanda za ka yi amfani da trading view har zuwa ƙarshe a cikin wannan basics topic ɗin. Topic na gaba, za mu yi amfani da wannan dama mu yi magana akan scales na cryptocurrency. Ya ake gane scales idan ka shiga cikin chart? Za a yi magana akan time frames. Menene time frame? Ya ake amfani da shi? Sannan kuma ya ake yin trading different time frames? Za mu yi magana akan trading pairs. Menene trading pairs? Ya ake amfani da shi? Sannan ya ake gane shi? Za mu yi magana akan ire-iren cryptocurrency, ma'ana types of cryptocurrencies. Za mu yi magana akan wani coin ko kuma wani asset ya kamata a ce ka yi trading. Za mu yi magana akan yaya market direction take. Shin longing kasuwa za ka yi ko kuma shorting kasuwa za ka yi? Ya ake gane yaushe kamata na shiga na yi longing kasuwa? Ya ake gane yaushe kamata na yi shorting kasuwa? In aka ce kasuwar crypto ko forex, ana yin longing ɗinta sannan ana yin shorting ɗinta. Ma'anar longing shine buying, in aka ce shorting kuma shine selling. Sannan kuma duk inda kasuwa take, idan sama take yi ana shiga kasuwa a samu riba, in ƙasa take yi ana shiga kasuwa a samu riba a wannan kasuwa. To za a yi jawabin waɗannan abubuwa da yawa a cikin wannan topic ɗin. Abu na gaba, types of traders. Ire-iren traders. Kai wani kalan trader ne? Kai day trader ne? Scalper ne? Ya za ka gane? Sannan ya za ka zama wannan trader? Duk za mu yi jawabi a cikin wannan course ɗin. Abu na gaba, technical analysis. In muka ɗauko technical analysis, topics ɗin da za mu yi jawabi a ƙarƙashin technical analysis ya kama da menene support and resistance, ya ake yin kasuwanci da support and resistance, ya ake zana support and resistance da sauran abubuwa da suka shafi support and resistance. Za mu yi magana akan market phases, ya ake gane phases na kasuwa, ya ake da komai da komai da ya shafi market phase. Menene market phase ɗin? Duk za mu yi jawabi a kai. Za mu yi magana akan trends, ya ake gane trends a kasuwa da sauran abubuwa. Za mu yi magana a kan supply and demand zone. Wannan abu ne mai mahimmanci a cikin wannan kasuwa. Za mu yi magana a kansa. Sannan za mu yi magana akan chart patterns kamar yadda na yi muku jawabi. Sannan za mu yi magana akan candlestick patterns. Technical analysis abu ne mai tarin yawa. Insha Allahu za mu yi magana sosai a game da technical analysis. Ba iya waɗannan za mu taƙaita ba, za a ƙara wasu abubuwa. Wannan Topics ne waɗanda aka yi arranging ɗinsu saboda ya zamanto sun tafi in serial form. Sannan kamar yadda na faɗa muku, idan muka ɗauki technical analysis, akwai chart patterns. Za mu yi magana akan menene chart patterns, za mu ɗauko head and shoulder da head and shoulder inverse, za mu ɗauko double top, double bottom, za mu ɗauko triple top, triple bottom, mu yi magana akan shi, mu yi magana akan yadda ake shiga kasuwa da shi, mu yi magana akan yadda ake gane shi, mu yi magana akan amfaninsa da sauran abubuwa. Za mu ɗauko rounding bottom da rounding top. Chart patterns ne guda biyu su ma a dunƙule, za a yi jawabinsu, ya ake amfani da su, ya suke. Za mu ɗauko diamond top, diamond bottom, mu yi amfani da wannan dama mu yi jawabinsa. Za mu ɗauko bullish and bearish pennant, shi ma mu yi jawabinsa. Bullish pennant daban, bearish pennant daban. Za mu ɗauko cup and handle, sannan za mu ɗauko cup and handle inverted, shi ma mu yi magana a kansa. Za mu ɗauko ascending and descending triangle, bullish and bearish flag. Za mu ɗauko bullish rising wedge, za mu ɗauko bullish falling wedge. Za mu ɗauko bearish rising wedge, za mu ɗauko bearish falling wedge. Za mu ɗauki rectangle bottom, za mu ɗauki rectangle top da sauran chart patterns. Sannan za mu koma kai tsaye zuwa cikin candlestick patterns. Menene candlestick? Ya ake amfani da shi? Ya suke? Wannan za mu ɗauki bullish patterns irin su hammer, irin su bullish engulfing candle, za mu ɗauki irin su morning star, ya ake gane su, ya ake amfani da su, ya ake trading da su, da duk wani jawabi. Za mu ɗauki irin su three white soldiers, za mu ɗauki irin su bearish patterns, za mu ɗauki abubuwa makamantan irin su shooting star, irin su bearish engulfing, irin su evening star, irin su three black crows. Wannan na yi muku summary ne, ba iya su kaɗai kenan ba. Akwai irin su hanging man. Ya ake gane hanging man, ya ake amfani da shi? Za mu ɗauki bilateral patterns. In muka ce bilateral patterns, su ne waɗanda idan dai ka yi amfani da su, ba sama kasuwa za ta yi ba, ba ƙasa za ta yi ba, za ta iya yin kowane direction. Za mu ɗauke shi irin su doji, za mu ɗauki irin su spinning top, duka da kuke gani. Idan muka koma cikin technical indicators, a technical indicators za mu zo za mu ɗauki moving average, convergence, divergence, MACD kenan. Za mu zo za mu ɗauki relative strength index, that is RSI. Mu yi jawabin menene moving average, ya ake amfani da shi, ya ake shiga kasuwa da shi, ya ake gane shi, ya ake kunna shi, ya ake kashe shi, ya ake haɗa shi da wasu sauran indicators a yi amfani da shi. Za mu ɗauki relative strength index, wato RSI, shi ma mai duk waɗannan jawaban a kansa. Ya ake kunna shi, ya ake amfani da shi, ya ake gane shi, sannan ya ake shiga kasuwa da shi, ya za ka gane idan za ka fita kasuwa da shi, da sauran abubuwa. Za mu ɗauki Bollinger Bands, ma'ana BB. Sannan a under shi za mu ɗauki Bollinger Bands width and Bollinger Bands percentage. Duk mu yi jawabinsu, sannan mu fahimtar da mutum yadda zai yi amfani da su, yadda zai kunna su, yadda zai gane yadda suke aiki da duk sauran abubuwa. Za mu yi magana akan moving average, exponential moving average, moving average and simple moving average da wasu sauran abubuwa a dangane da su, ya ake amfani da su, ya ake gane su, ya ake trading da su da sauran abubuwa. Za mu yi amfani akan average true range, ATR, ya ake amfani da shi wajen risk management, ya ake amfani da shi wajen seta stop loss, ya ake amfani da shi wajen yin abubuwa da dama. Duk za mu yi magana akan shi. Za mu ɗauki Fibonacci retracement, ya ake amfani da Fibonacci, sannan ya ake shiga kasuwa da shi, ya ake supporting ɗin trends da shi, da duk wani abu da ya shafe shi. Za mu ɗauki volume profile, za mu ɗauki stochastic oscillator, duka mu yi jawabinsu da sauran abubuwa. Nan gaba za mu ɗauki fundamental analysis. Mu duba topics are under fundamental analysis. Tun daga A har zuwa Z mu yi jawabin menene fundamental analysis. Fundamental analysis, mu yi introduction ɗinsa.
Mu shiga abubuwa irin su coin market cap, mu faɗi yadda suke, yadda ake fundamental analysis da su. Mu shiga irin su CoinGecko, mu faɗi jawabansu, mu ba da yadda za ka yi amfani da shi da duk wani abu wanda ya shafe shi. Nan za mu garzaya zuwa entry and exit strategy. Ya ake shiga kasuwa, ya ake fita daga kasuwa. Insha Allahu za mu yi jawabi sosai akan wannan topic ɗin. Sannan za mu yi jawabi akan menene entry strategies, ya za ka shiga kasuwa, me ake bi a shiga kasuwa, ya ake shiga kasuwa, wane lokaci ake shiga kasuwa. Exit strategy, yaushe ake fita daga kasuwa, ya ake fita daga kasuwa, wane time ya kamata ka fita daga kasuwa. Bayan nan za mu garzaya zuwa cikin risk management, mu yi jawabin topics kamar haka. Za mu yi magana akan introduction na risk management, ya ake amfani da risk management, menene risk management. Za mu yi magana akan risk to reward ratio, menene risk to reward ratio, ya ake amfani da shi, yaya za ka fahimce shi. Za mu ɗauko risk versus reward ratio trading duk mu yi jawabinsa. A cikin risk management, abin da muke so mu fahimtar da mutane a ciki, za mu fahimtar da mutane some common questions da beginner zai tambayi kansa a cikin risk management. Shin ya kamata a ce na rasa kuɗina duka a cikin kasuwa? Sannan shin kasuwan forex da crypto suna nan kaman betting ne, ma'ana kaman irin NaijaBet da sauransu? Kuma akwai possibilities ɗin zan iya rasa duka kuɗina a cikin waɗannan kasuwanni? Shin a cikin wannan kasuwa ana samun kuɗi ne consistently, ma'ana kowane lokaci? Sannan a cikin wannan kasuwa nawa zan iya samu a kowane trade? Sannan nawa zan iya rasawa? Sannan a cikin wannan kasuwa, a ƙarshe za mu yi jawabin, shin za ka iya amsa duka waɗannan tambayoyi da suke cikin kanka? To wannan shi ne abin da za mu tattauna. Na gaba za mu tattauna trading psychology. Menene trading psychology? Kaman a baya na faɗa muku cewa 80% trading psychology ne shi trading, 20% ne kaɗai technical da fundamental analysis. Za mu ɗauki trading psychology mu yi jawabi a cikinsa. Za mu ɗauke sa saboda shi yana dealing da ƙwaƙwalwa ne da zuciya, sannan da yadda za ka yi reacting a cikin kasuwa. Za mu yi magana akan trading psychology ɗin shi karin kansa. Za mu yi magana akan five fundamental truths wanda suke cikin wani littafi na babban mawallafi wanda muke kiran littafin Trading Zone, Trading in the Zone. Za mu yi magana akan seven keys to consistency. Za mu ɗauki four primary pairs mu yi magana a kansu, sannan mu ɗauki wasu abubuwa masu tarin yawa a ƙarƙashin trading psychology mu yi jawabinsu, domin ka san menene trading psychology, ka gina trading psychology, sannan kuma ka fahimci yadda za ka yi kasuwa da shi. Za mu ɗauki trading strategies masu tarin yawa kamar yadda na faɗa muku, sannan bayan mun ɗauke su mu yi jawabinsu dalla-dalla yadda za ka yi amfani da su. Na farko za mu ɗauki trend following. Ya ake amfani da trend following a yi trading? Za mu ɗauki top down analysis. Menene top down analysis strategy? Ya ake kasuwanci da shi? Ya ake shiga kasuwa da shi? Duk za mu yi jawabi a cikin wannan course. Za mu ɗauki price action strategy. Yaya strategy price action yake? Ya ake kasuwa da shi? Menene price action? Duk za a yi jawabinsa. Za mu ɗauki channel breakout strategy mu yi jawabinta. Mu ɗauki support and resistance strategy. Mu ɗauki supply and demand zone strategy. Mu ɗauki price rejection. Mu ɗauki MACD crossed. Mu ɗauki RSI and VV, ma'ana relative strength index and Bollinger Bands trading strategy.
Ɗauki exponential moving average crossing, shi ma mu yi jawabinsa. Sannan mu ɗauki smart money concept, mu yi jawabinsa. Wayannan su ne wasu daga cikin trading strategies wanda za mu yi jawabinsu a cikin wannan course ɗin na lissafo muku, banda wasu waɗanda za mu yi ba tare da suna nan ba. A cikin wannan course ɗin, a ƙarshensa, idan muka tafi conclusion, muka yi jawabin abubuwan da muka tattauna, akwai abubuwan da za ka amfana sosai a ƙarshen wannan course ɗin. Na farko, za ka samu certificate wadda za ka iya amfani da shi a ko'ina, ka tabbatar da cewa kai certified forex ko kuma crypto trader ne. Sannan kuma ya zamanto wannan certificate ɗin za a iya recognizing ɗin shi a duk wani waje da ya kamata a ce an yi recognizing ɗin forex trader ko cryptocurrency trader. Bayan nan, za mu ba da access da wasu littattafa sama da guda 1,000 a cikin Telegram channel ɗinmu wanda mun riga da mun ɗora su, irin takardu na technical analysis, irin chart patterns books, irin candlestick pattern books, irin trading psychology books, irin fundamental analysis books, scalping strategies da day trading books. Domin menene? Domin da zaran ka gama course, ka ci gaba da neman ilimi a cikin waɗannan littattafa, ta yadda zai zamanto iliminka ba zai yanke ba. Sannan za ka ci gaba da menene? Za ka ci gaba da menene? Za ka ci gaba da neman ilimi a cikin wannan kasuwa a lokacin da kake kan samun kuɗi. Littattafan nan sun haɗa da irin su Mental Game of Trading. Waɗannan littattafa ne waɗanda idan dai kana so, sai ka biya wajen dala nake ga wajen 50 tukunna sannan ka iya samun su. Irin su Smart Trading, irin su Master the Art of Technical Analysis, irin su Trading Psychology 2.01: From Best Practice to Best Process, irin su Price Action Trading for Beginners, irin su Ultimate Guide to Trend Following daga Rhino, irin su Trading in the Zone na Mark Douglas, wanda za ka yi mastering confidence da discipline sannan da winning attitude. Za ka samu littafi irin su Simple Trading Book, wanda wannan traders da yawa suna yin amfani da shi, sannan har gobe ba za a daina amfani da Simple Trading Book ba. Za ka samu access da Chart Patterns, ma'ana wannan Thomas Bulsworks, wannan trading chart patterns book ne wanda mutane da yawa suna neman sa. To, a wa'annan su ne trading books da za ka samu dama da su. Sannan ko a yanzu da kake ganin wannan, idan kana son access da wannan trading books ɗin, akwai link ɗin da zai kai ka ka mallaki wa'annan trading books ɗin dukansu a cikin ƙanƙanin lokaci. Trading strategies, kamar yadda na faɗa muku, yanzu za mu ɗauki support and resistance domin na nuna muku sample akan yadda za mu tafiyar da topic ɗin nan. Duk da wannan ina muku introduction ne, amma saboda ku fahimci yadda topic ɗin da yadda za mu koyar da method ɗin da za mu bi wajen koyarwa, domin ka fahimci cewa shin zan iya fahimtar wannan course ɗin da za a koyar ko kuma ba zan iya fahimta ba. Yanzu za mu ɗauki support and resistance. Ya ake shiga kasuwa da support and resistance? Ya ake fita daga kasuwa da shi? In aka ce support and resistance a trading, wasu key concept ne da suke taimakan trader ya yi analyzing ɗin kasuwa, sannan ya yi analyzing ɗin price movement a cikin kasuwa domin ya yanke hukuncin ta ina zai shiga kasuwa. Wannan su ne basic explanations akan support and resistance. Wannan layi na sama da layi na ƙasa su ne support and resistance. Sannan idan kasuwa tana tafiya a ranging ko consolidation tsakanin support and resistance, shine muke iya zana mata support and resistance, sannan mu yi trading da ita. Zan ƙara muku jawabi. A cikin wannan abun, menene support? Idan aka ce support, ana nufin wani price level ne, ma'ana wani mataki ne na price wanda kasuwa irin ta stock, currency pair ko kuma commodity market, ma'ana irin su forex, sannan da irin su Currency pairs ma'ana ya shafi duk wata kasuwa da ake iya yin trading a cikinta, ana yin amfani da support. A wannan level ɗin da ake faɗa yana yin tends to stop falling, yana dakatar da kasuwa daga faɗawa ƙasa, and may even bounce back up due to buyers. Yana iya zamanto ya taimaki kasuwa wajen a duk lokacin da ta taɓa wannan layin ta tashi ta yi sama. A yanda kasuwa take a cikin wannan abun shine zan yi muku again jawabi mai ɗan tarin yawa a kai. Sannan analogy da yake bayan shi wannan support. Support ana nufin wani abu ne kamar floor wanda a duk lokacin da kasuwa ta dake shi yana preventing ɗin kasuwan daga faɗawa ƙasa. Sannan kuma yana yin inclined kasuwa duk lokacin da ta taɓa ya zamanto ta tashi sama. Ma'ana currency price attractive ne wanda yake attracting ɗin buyers cewa wannan shine lokacin shiga kasuwa, kasuwa ba za ta yi ƙasa da haka ba, sai buyers su shiga su ƙara hankaɗa kasuwar ta yi sama. Za ku ƙara fahimtar wannan abun zuwa nan ɗan gaba kaɗan. Wannan shine support level. A duk lokacin da kasuwa take yin moving ɗinta ta yi ƙasa ta yi sama ta yi ƙasa ta yi sama. Duk lokacin da ka samu key point guda uku a kasuwa kamar yadda kuka kalla a nan gurin, ɗaya, biyu, uku, shi muke kira support level a cikin kasuwa. Zan ƙara muku jawabi nan gaba. Yannan kamar yadda na muku jawabi, yana nan ne kamar menene? Kamar floor. Duk lokacin da kasuwa ta daka za ta yi sama, kamar yadda na baku misali da wannan ball ɗin, duk lokacin da ya buga zai yi sama. To wannan shine yadda abin yake. Sannan kamar yadda na nuna muku, wannan shine support level yanda ake zana shi. Idan kana son ka gane support level, ka samu confirmation guda uku, sannan ka zana straight line ɗinka. Wannan shine zai baka daman ka fahimci wannan shine support level ɗinka. Mu shiga kai tsaye mu yi gaba. Ya ake gane resistance level? Resistance level yana nan ne kamar menene? Wani price level ne wanda financial instrument tend to stop rising and may face difficulty moving higher due to seller pressure. Ma'ana wani level ne wanda kasuwa ba ta iya ta yi sama da wannan level ɗin saboda yawan masu siyarwa. Ma'ana a duk lokacin da kasuwa ta je ta wannan range ɗin, yana nuna wa sellers cewa wannan shine lokacin da ya kamata ka sake wannan abun ka siyar, domin price zai iya faɗowa ƙasa da haka. Shi yasa idan sellers suka yi yawa sai wannan abun sai ya faɗo. Mu yi gaba. Menene analogy da yake bayan shi wannan? Picture resistance as a ceiling that prevent the price from going higher. Ka kalli resistance a matsayin ceiling, kamar ceiling ɗin saman ɗakinka idan ka ɗaga kanka sama, wanda yake kare price daga faɗawa sama. Ma'ana duk abin da ka wulla shi sama, idan ya daki ceiling ɗin ɗakinka ai zai faɗo ƙasa ne, right? So haka price yake, a duk lokacin da ya je ya taɓa resistance to zai faɗo ƙasa. Wani level ne kuma shi resistance. It is a level where sellers may be more active considering the current price as too high. Wani level ne wanda ba sellers suke, ma'ana masu siyarwa a kasuwa suke ganin cewa wannan level ne wanda kasuwa ta je asalin ƙololuwanta, ba za ta yi sama da haka ba, don haka bari ba su sake abin da yake hannunsu. To a lokacin da sellers suka yi yawa a kasuwa, sai kasuwa sai ta yi ƙasa. Ya ake gane resistance level? Wannan shine resistance level, ana zana shi a sama. Sannan duk lokacin, kamar yadda support level yake, ana samun confirmation guda uku na duk lokacin da wannan kasuwa ta taɓa wannan layi da ka zana mata. Ɗaya, biyu, uku, kamar yadda kake gani. Gashi nan kasuwa ta taho ta taɓa sai ta yi rejecting, ta ƙara taɓawa sai ta yi rejecting, ta ƙara taɓawa sai ta yi rejecting. Wannan shi muke kira da resistance level. Sannan gashi nan a babban hoto, kamar yadda na faɗa muku, shine kamar ceiling ɗin ɗakin ka ne. In kana tuna wannan abu ba za ka manta da menene resistance level ba. Ga nan yadda resistance level yake. Resistance level yana nan a layi kamar haka, zai tafi Ya buga, ya dawo, ya buga, ya ƙara dawowa, ya buga. A duk lokacin da ka samu confirmation guda uku, to wannan ya tabbatar ma da wannan resistance level ɗinka ne. Mu yi gaba domin ka ƙara fahimtar menene resistance level. Idan muka shigo muka ɗauki resistance level, support and resistance a dunƙule, za ku kalli idan ka ɗauki support and resistance a dunƙule, na muku jawabin su cewa wasu wajeje ne wanda a tsakaninsu kasuwa take motsawa, kasuwan ba za ta yi ƙasa da shi ba, ba za ta yi sama da shi ba. Sannan zan faɗa muku yadda kasuwan take ƙetare wa'innan layuka. Sannan a dunƙule, idan aka ce psychology da yake bayan shi wannan level ɗin a market, shine wani waje ne wanda traders suke yin amfani da shi su yanke hukunci tsakanin shiga ko fita daga kasuwa, ma'ana entry or exit. Sannan mutane suna saka stop loss orders ko kuma su yi identifying potential trade reversal domin su shiga kasuwa. Ya ake yin approaching ɗin support? Traders suna duba menene? A duk lokacin da kake a ƙasa, support traders suna duba opportunity ne na buying, su kuma resistance traders suna duba opportunity ne na selling or taking profit. To wannan shine yadda ake yin amfani da support and resistance. Bari bana muku shi a aikace, sannan na ƙara muku wasu jawabi. Wannan shine support and resistance level a hoto a tare. Sannan ga nan wani again, another example. Wannan zai ƙara muku jawabi akan menene support and resistance, amma da yake ba muna cikin asalin main course ɗin ba ne, ina ba ku misali ne yadda muke yi. Buy low and sell high shine yadda ake amfani da shi. Sannan ba mu ƙara yin gaba domin yanzu ba wai muna cikin asalin course ba ne, ina ba ku misali ne kawai yadda za mu koyar da ku. Na farko, kamar yadda na faɗa muku, wannan shine resistance level. A duk lokacin da kasuwa ta taho, ba za ta wuce wannan level ɗin ba, sannan za ta buge shi. Menene? Ana neman confirmation guda uku. Kamar yadda kuka gani, ga ɗaya, ga biyu, ga uku. Kasuwa ta yi rejecting sau uku a wannan level ɗin. Haka yana tabbatar maka da me? Wannan shine resistance level ɗinka. Ga support level ɗinka. In kuka lura, kasuwan nan tana moving a tsakanin waɗannan level ɗin guda biyu, ta yo ƙasa, ta yi sama, ta yi ƙasa, ta yi sama, ta yi ƙasa, ta yi sama. Zan ba ku misalin nan, amma kafin nan bari bana tafi muku kai tsaye zuwa cikin wannan waje domin na ba ku misali yadda ake yin amfani da support and resistance level. Mu tafi kai tsaye zuwa cikin Trading View. In baka san Trading View ba, insha Allahu za ka fahimta nan gaba kaɗan a cikin course ɗinmu. Wannan cikin kasuwa ne na Bitcoin slash Tether, ma'ana Bitcoin against USDT a cikin Binance. Sannan wannan one hour time frame ne, ma'ana kowane candle ɗaya a nan gurin yana representing ɗin awa ɗaya, ma'ana da opening ɗinsa da close ɗinsa. Ya ake zana support and resistance level? Ana zana support and resistance level ne hanya biyu, ko kuma akwai wasu hanyoyin da ban faɗe su ba. Na farko, hanya na farko, idan ka zo ka ɗauki wannan tools ɗin naka, za ka ɗauki horizontal line kamar yadda kuke gani na ɗauki wannan horizontal line, sai ka zo ka duba ina ne kasuwa ta yi rejecting ɗinka sau da yawa. Wannan kasuwa ta yi rejecting a nan, ta ƙara rejecting a nan, kasuwan nan ta ƙara rejecting a nan gurin. Wannan idan ka lura, za ka kalli kasuwan ta yi rejecting sau uku, ka samu confirmation ɗinka. In ka lura, idan dai ka zo ka nan, za ka iya sa resistance level ɗinka. Kun ga na ɗiga? Idan ka zo ka, za ka ƙara shi ɗauko wannan layi, horizontal line, sai ka zo ka nan ƙasa, sai ka duba ina ne kasuwa ta ƙara yin rejecting ɗinka that multiple times. Kasuwan nan ta yi rejecting ɗina a nan, ta ƙara rejecting ɗina a nan, ta ƙara rejecting a nan gurin, ga nan nan, ga nan nan. Meaning na samu confirmation ya fi sau nawa kenan in kuka lura. Yanzu zan zana support level ɗina a nan gurin. In kuka lura a nan gurin, idan dai zan ba ku misali, ba na ɗauko muku wannan brush ɗin domin na ɗiɗɗiga muku ku kalla rejecting ɗin da kasuwa ta yi. Kasuwa ta yi rejecting a nan, ta yi rejecting a nan, Kasuwa ta ƙara rejecting a nan, ta ƙara rejecting a nan, ta ƙara rejecting a nan. So don haka ya zan fahimci cewa wannan shine support and resistance level ɗina? Idan na ɗauko wannan pattern ɗin part, za ku kalli kasuwan tana moving ne tsakanin nan, ta yi nan, sannan kasuwa ta yi nan, kasuwa ta ƙara zuwa ta yi rejecting a nan, kasuwa ta zo ta nan, kasuwa sai da ta taho. Wannan shi muke kiran shi fake breakout. Kasuwa ta zo ta ƙara tahowa nan. Idan kuka lura, wannan shine movement ɗin kasuwan. Kasuwan tana moving tsakanin waɗannan layuka guda biyu kamar yadda kuke gani kasuwan yadda take tafiya. To, zan yi muku jawabi akan abubuwan da yawa, amma yanzu wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da za mu yi. Sorry, ban kashe muku wannan indicator ba saboda kar ya yi confusing wasu. Hanya ta biyu da ake shiga wannan kasuwa da ita, ko kuma na ce ake zana support and resistance level da ita, yanzu ina goge waɗannan layuka da na zana. Za ka ɗauko rectangle naka, sai ka yi amfani da shi wajen zana support and resistance. Kamar yadda kuke gani, idan ka zo ka cikin kasuwa, za ka iya amfani da wannan parallel channel ɗin nan, amma kuma wannan a trend following ake amfani da shi. Tunda a yanzu ina so na nuna muku ne kuma ba na so na yi nisa, zan ɗauko rectangle kamar yadda kuke gani, zan yi amfani da shi. Idan ka zo ka ɗauki rectangle ɗinka, yadda ake zanawa, za ka zana shi ne kamar haka. Za ka zana adadin cikin inda wick ɗinka yake. Za ku koyi yadda za ku yi amfani da shi sosai zuwa nan gaba idan muka je mu muka fara supply and demand zone. Wannan shine menene? Shine resistance level ɗinka. Zan ƙara ɗauko shi wannan rectangle na zana support level ɗina kamar yadda kuke gani. Again, na zo ni na ɗauke shi na zana shi. To, kamar yadda kuke gani, wannan shine hanya ta biyu da ake zana support and resistance level. Ba mu tafi kai tsaye zuwa gaba domin na ƙara muku jawabi akan shi support and resistance level. Mu garzaya zuwa ciki domin ku fahimci yadda abin yake. Again, zan nuna muku wannan bidiyo domin ku fahimta. A cikin shi wannan bidiyo, ya ake gane support and resistance, sannan da yanda ake yin trading ɗinsa. Ka samu confirmation guda uku idan kana so ka fahimci support and resistance kamar yadda kake gani a cikin wannan hoton. A cikin wannan bidiyon, kamar yadda kuke gani, wannan layi green ɗin shine resistance, wannan jan layin shine support. Yanda support and resistance suke kamar floor ne da ceiling. Shi ceiling shine resistance, yana hana abu yayi sama, shi kuma support yana abu yayi ƙasa. Kamar yadda kuke gani, wannan trend following, kamar yadda na zana muku, kasuwa tana ta sama, tana ta ƙasa. Yanzu wannan kasuwa ta yi break out, ma'ana ta yo ƙasa da support level. Idan kuka gani, za ku kalli kasuwan tana ta moving tsakani, shi kuma wannan support and resistance level ya canja, support na baya ya dawo resistance. Kamar yadda kuke gani, yanzu ta yi break out, kasuwa ya ci gaba da moving tsakanin nan. Ya ake shiga kasuwa da support and resistance level, yadda ake yin trading? Idan ka ɗauko long position ɗinka ka saka, za ka saka shi daidai kan resistance level ɗinka, sannan sai ka sa stop loss ɗinka ƙasa da support level. Kamar yadda kuke gani, kasuwa tana moving, sannan kuma ta je ta taɓa menene? Ta taɓa TP ɗinka. Idan kana so ka fahimci yadda za ka shiga kasuwa da resistance level, ma'ana ka yi selling kenan, za ka je ka kai placing ɗin short position. To, na farko abin da za ka yi, za ka shiga kai tsaye ka tafi ka ɗauko short position a tools ɗinka, ka zo ka kai placing ɗinsa. Za ka saka stop loss ɗinka sama da resistance level kaɗan, za ka saka TP ɗinka daidai kan support level ko kuma ɗan sama da shi kaɗan, ma'ana kar ya ƙarasa shi saboda ya hitting da wuri. Kamar yadda kake gani, da zaran ka yi placing trade, kasuwa za ta taho a wannan predicted direction da ka yi. Sellers suna turo ta ƙasa, yanzu ta yi menene? Ta yi hitting TP ɗinka. Ka samu profit a cikin wannan kasuwa. Wannan shine yadda za ka yi placing trade a ciki, sannan ka samu profit kamar yadda kake gani. Wannan na baku misali ne da wannan bidiyo, amma idan muka tafi kai tsaye cikin course ɗin, za mu yi amfani da irin waɗannan damammaki mu ba da misalai, sannan mu ke live trading a cikin shi wannan course ɗin. Kamar yadda kuke gani, again, wannan shine resistance, wannan shine support. Kun san menene support da resistance? Yana moving tsakanin, kamar yadda kuke gani, a consolidation ko kuma ranging market. Sannan wannan shine again another example yanda ake gane support and resistance. Wannan horizontal line ne, wannan an zana su guda biyu, kun ga kasuwa tana moving tsakaninsu. Wannan ba za mu ƙara jawabi sosai a kai ba, domin saboda kar bidiyon ya yi tsayi, kuma ba shi ba ne asalin main course ɗin. Wannan shi muke kira da retest, yadda kasuwa take retesting idan dai ta yi breaking, ta yi break out a support level ko kuma a resistance level. A duk lokacin da kasuwa take yin moving tsakanin support and resistance, akwai another trading opportunity wanda ba tsakanin support and resistance ɗin ake yi ba, muna kiran shi channel breakout. A duk lokacin da kasuwa ta fita daga resistance level, za ka jira ta dawo ta yi retesting wannan resistance level ɗin kafin ka shiga cikin wannan kasuwa, sannan ta ƙara yin sama. Saboda akwai fake breakout wanda za ta iya ta fitan kuma ta ƙara dawowa. To wannan shi muke kira da retest. A cikin course ɗin zan ba ku misalai masu tarin yawa, sannan mu yi live trading. So wannan dai shine kai tsaye akan yadda ake gane yadda za ka yi amfani da shi wannan level ɗin wajen shiga kasuwa. Sannan misalai suna nan masu tarin yawa domin ka fahimci yadda za ka yi amfani da shi wannan level ɗin, sannan da yadda ake yin trading da shi. Kar na tsananta, a taƙaice, idan kana son ka mallaki wannan course ɗin, kana da opportunity masu tarin yawa. Za ka shiga website namu ka yi magana betadata.com.ng, za ka samu access da ni, ko ka duba ƙasan wannan bidiyon, insha Allahu za ka samu daman da za ka yi magana da ni ko kuma ka mallaki wannan course ɗin. Wannan shine website ɗin da za ka yi amfani da shi wajen samun daman ka mallaki wannan course ɗin. In kana kalla kuma, za ka iya ka mallaki wannan course ɗin a ƙasa da wannan introduction ɗin. Wannan course ne wanda an riga da an yi shi, ba wai za mu ke yin sa ba ne anytime. Ma'ana an riga da an yi jawabin, kawai abin da za ka yi shine za ka shiga kake yin amfani da wannan dama kake kallon wannan course ɗin. In ka ga dama cikin sati ka gama gani, in ka ga dama cikin wata ka gama gani, in ka ga dama za ka ke bibiya har tsawon shekara. Na gode, naku Dr. Zaki. Mu haɗu a cikin wannan course ɗin. Thank you.